رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, 26 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 47, za mu tashi da kanta yau don mu maimaita abin da ta kunsa zuwa abin da ya biyo baya. Amma kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya rubuto cikin harshen Larabci, yana tambaya dangane da dattijo da baya iya azumi saboda yawan shekaru. Mun sha faɗa a wannan majalisi cewa abin da dalilai na shari'a suka nuna, dukkan wanda ya manyanta, mace ko namiji, ya zanto ba zai iya yin azumi ba, in ko har zai yi to zai sha wahala sama da ta al'ada, sama da wadda aka saba sha, zai jigata ya fita daga cikin hayyacinsa, to an yafe masa. A madadin yin azumi zai rinka ciyar da miskini ne. Ta hanyar haka waɗansu magabata suka fassara gabar nan da ke cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mahallu shahid wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya yin azumi amma za su sha wahala sama da ta al'ada, za su jigata sama da kima, to su ajiye azumin sai wato ainihin su ciyar da miskini a madadin kowane yini. Dattijo mai shekaru ya shiga ciki, mace ko namiji. Mace mai juna biyu ta shiga ciki idan cikinta na wahalshe ta sama da wahala ta al'ada. Haka kuma mace da ke shayarwa ita ma ta shiga ciki. Haka mutumin da Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da aikin wahala, kamar ɗan kurkuku da aka tsare shi aka ce zai shekaru kaza tare da ayyukan wahala, fasa dutse, saran itace, to wannan shi ma yana cikin wannan aya kamar yadda malamai suka yi bayani. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da yawan sha'awa tana damunsa har mazi na fito masa, alakar hakan da azumi. Fitowar mazi bisa ga zance mafi inganci ba ta karya azumi. Akwai malaman da suka ce tana karya azumi zai rama ɗaya, amma fitowar mazi baya karya azumi bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili. Idan an ce bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili, wannan ya nuna akwai wani zancen ɗaya daban kenan wanda baya da ƙarfin dalili. Sannan kuma yake magana akan cewa idan mutum ya yi mafarki to kaga wanka ya kama shi kenan na janaba. Ba daga yin mafarki ne wanka ke kama mutum ba, sai in a cikin mafarkin ya fitar da mani. Amma ko da mutum ya yi mafarkin saduwa da mace sai bai fitar da mani ba, wanka ba zai kama shi ba. Haka kuma ko da ba zai iya tuno mafarkin ba, sai ya waye gari ya farka daga bacci ya ji shi duk mani ya bata jikinsa, to kaga kuma dole ya wankan janaba ko da ba zai iya tuno me ya faru ba. Dan haka dai hukuncin yana da alaka ne da fitowar mani. Idan har ya fito lokacin da mutum ya mafarki, to wajibi ne ya wankan janaba. To yake tambayar mutum ya zo zai wankan janaba da wanka din na jika jiki, wankan tsafta ko wankan soso da sabulu, to wanne zai fara yi? Zai fara yin wankan janaba sannan wancan, ko kuma zai fara yin wanka na gari duka sannan na janaba? Duk wanda ya fara yi ya halatta. In ka fara yin na janaba ya halatta, in wancan ka fara yi ya halatta. Tunda janaba din hukunci ne, kasancewar ka yi wanka ba da niyyar janaba ba baya gusar da ita janaba. Hukunci ne wanda yake buƙatar sai ka yi masa niyya ta musamman kuma bisa ga wata kaifiya, wato sifar wankan da shari'a ta bayar, sannan in ka yi hakan janaba din ta kau. Wanda yana maganan cewa yana da yaro sama da ɗaya kuma duk ya sa su a makaranta, sai dai akwai makaranta da take ba da ilimi mai inganci, ya ambaci sunanta. Yace to in har zai sa yaran duka a makarantar ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba, da haka sai ya zaɓi ɗaya guda ɗaya ya sa yake biya masa wannan makarantar mai tsada, sauran kuma ya ƙyale su a makarantun gari duka. Ya yi laifi? Ba ka yi laifi ba, la yukallifu Allahu nafsan. Da a rasa duka ba gara a samu wanda zai ba, sai dai a irin nan kar ka yi son kai, ka zaɓi ɗan wanda ka fi so ka ce shi za ka sa. In ka zaɓi wanda ya fi ƙwaƙwalwa ya fi hazaƙa.
Wanda kake ganin kai ma idan ka kashe masa kuɗi baka yi hasara ba. Da akwai ɗan gatan da zaka kashe mishi kuɗi yayi karatu a gida, ka kai shi har waje, ka kashe daloli kuma kwakwalwar ba komai a ciki yamci. Kaga bai kamata ka yi wannan ba. Saboda kar ka ɗauki ɗan wanda ka fi so, a'a, ka ɗauki wanda kake ganin zai fi fahimtar karatu. To ko da ba ita ce, ko mahaifiyarsa ba ita ta fi shiga ba a wajenka, kai dai wannan shine abin da ya kamata ka yi. Wato ka san faɗin wannan ya sa idan kai namiji ne zaka san halayen mazaje. Dan wani dai idan ka ce zaɓi ɗaya sai zaɓo ɗan wani ɗakin ya ƙyale na wani ɗakin. Wanda ke tambaya dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa dukkan wanda ya mutu ba tare da yawa wani shugaba mu baya a baya ya mutuwa irin ta jahiliya. Farko, wane ne irin shugaban da ake buƙata? Sannan na biyu, yaya mubaya'a take? Idan an ce mubaya'a shine ka je ka sallama, ka je ka samu wani shugaba ka yi masa alƙawalin da'a cewa duk abin da ya maka na umarni ko hani wanda bai saba wa abin da Allah yake so ba ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, to za ka yi masa da'a da biyayya akai. Wannan ita ce mubaya'a, za ka bi shi fil ma'ruf, cikin abin da yake daidai. To idan aka ce duk wanda ya mutu ba tare da yawa shugaban baya ba ya mutuwar jahiliya, waɗansu suna fahimtar hadisin bisa ga kuskure su ɗauka cewa wato ya mutu kafiri. Wannan kuskure ne. Abin da ake nufi, ya mutu a cikin hali da mutanen jahiliya suke mutuwa a cikinsa. Daga cikin halayen da suke mutuwa a ciki akwai mutuwa akan kafirci, wanda ba shi ake nufi ba. Akwai mutuwa ana cikin halin zaman ta ci barkatai, ta ci barkatai, wato babu shugabanci, babu tsari. To wannan halin larabawa kenan a lokacin jahiliya, suna zaune ta ci barkatai, babu shugabanci, kowa yana bin gidansu, yana bin mahaifinsa ko ya bi kakansa, amma a gari ɗaya babu wani shugaba da aka yadda da shi ake bin shi. To irin wannan halin wato bai dace ba musulmi su samu kansu a ciki. Wato ya kamata musulmai suna da kaɗaitaccen shugabanci wanda zai kaɗaita su duka. Akwai shugaba da zai umarni da hani ya ja su akan tafarkin Allah. Kuma wannan shugaban da ake iya wa mubaya'a ba wai shugaba na waɗansu mutane ba ko wata ƙungiya da ta kafa kanta ko mutane suka kafa ta, ba shi ake nufi ba. Dan shugaban kowace ƙungiya ai mutanen da suke cikin ƙungiyar ne suke masa da'a da biyayya. Sannan kuma shi wannan shugaban da ake wa da'a da biyayya din za a yi masa mubaya'a shine wanda yake da ikon kafa kotuna, yake da ikon ajiye gidajen kurkuku dan ya saka ya waɗanda suka yi laifin da ya kamata a saka ya su. Sannan waɗanda suka yi ba daidai bai zartar da hukuncin Allah a kansu. To irin wannan shugaban. Amma wanda ba irin wannan shugaban ba, wanda ba zai iya kama wani ya daure ba, ba zai iya yanke hukunci ba, ba zai iya yin haddi ba, ba zai iya shelar jihadi a shi ba, kai masa mubaya akan me? Sannan in na ki masa mubaya kuma sai a ce shikenan in na mutu na mutu da jahiliya. Wannan sai dai mu haɗu dan mu samu abin da ake kira wa ta'awunu alal birri wa taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Mun samu wani shugaba, mun kafa ƙungiya ta addini wanda take da manufa ta yada sunnar annabi, sai muka ce ga wani shugaba, to wannan za mu masa biyayya ne gwargwadon at-ta'awun alal birri wa taqwa. Amma ba za a tuhumce ni ba in na ce na ki bin sa, irin tuhumar da za a yi min inda khalifa ne na musulmi na kibi. Hukunci na ba zai yi daidai da wanda ya tawaye wa wani halifa na musulmi ba. Don shi halifa na musulmi yana da sulta a hannunsa. Sulta ita ce mulki, kamar yadda na faɗa, naɗa alƙalai ko tuɓe su, kafa kotuna, zartar da dokar Allah akan wanda ya yi abin da ba daidai ba. To shugaban da yake da wannan ƙarfin shi ne ya zama wajibi a yi masa baya. Ko da shi a karan kan sai na shi ya zama wajibi, amma duk ko tun da ce akan Allah sai bi wani sai akan bin Allah, amma duk za a bi sai a Allah ya kaji ko da fi fan Allah ta iya wa za a yi ba, ta iya yana dan sa kan na, amma ta zama wajibi a bi shi cewa da wadanda da ake bayar a sulta ismi bo na gwamnatin musulunci da hankali da gwamnatin musulunci bayan nufin ke musulunci a zo masu mai baya laifi da yake gwamnatin ma da yancin bayan dokokin Allah kuma da shi zo da wadansu laifuka ya karanta sa wannan baya amma da mana za a biye da wadansu laifuka kan abin da na aiki da ni ko kenan wala abin da ke kenan wannan na tabbata ne na fushi ko me hukuncin da me ne ko me hukuncin sa na wajen Allah. Lafazin kalam ya ga nifaq, an nifaq da fara daga shi daga na nufin ne bai a zahirin kishiyar bayanin na nufin bai bana ka faɗo kan abu kishiyar amma da na zuci kishiyar da na abu da faɗo na abu. Wannan shi za ka fahimci cikin na faɗin da ta da bayyana sifofin wa kai shi wa mitan nas faɗin ya kula la man bai bi man wa bil nabil man yaqul wa hum na billahi Yusadi Allah bil ladina amanu ma huwa yamuduna ila anfusihim wa yushuna manu ma faɗin Allah ta'ala la quluna bihim wa ma yasihun ma tasqulubihim la ala bad Allah tuna la alla janat kalmatu na qalu nashhum in la rasulullah ala wa la huwa ya'lamu naka rasuluhu wallahu ya'lamu inna munafiqina la la wa walifahu bil in innahum munafiqun wa ma hum lakinnahum qawmun lahum yafraqun wa sawhum ayun makalanta wannan wadda fa suke munafiqai da so gaban annabi mai mun ta da annabi ko ta da ya sai Allah nan mun shi kan annabi Allah sai shi ba amma kuma da ya Allah ka zu mun shi da shi amma kuma da ke so ba shahadu annaka tubasu da Allah sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasul shahaka innaka rasulullah kan kai mun san Allah ya'lamu Allah yashhadu innal munafiqina lakan kai go Allah ya wallahi munafiqai ƙarya munafiqin dan haka annabi Allah mu ne ƙarya bai zahirin an shi da ba da shi bai faɗa na zuwa da ta shirin wanda ba nan zuciya ya faɗa abu nan ne munafiki irin wanda ba kuma ya annan fa ne malaki sun kasu kashi biyu. Abu kuma fa al-afali ma akwai annifaq wal itiqad ko annifaq al amali an man qul min itiqadi an fa ila wannan mun ne ya furta shi mai da kuma ya mai yadda ka mun kar ne la furci mai ya yadda ya yadda kalmar dan Allah ya zama annabi mushi ban da ta ba ta tarki zan zan ya zama annabi dai a mushi ban na aiwati magiran zaki munafikai sai a ne sai a da an ni fa ai wal malikai man wancan da yake ba na ni su ko mai ba da mana sun ai da mana ba sun ri kuma shi kira mana faqul asghar ba karam na kira wani ba za a ya ba na ƙaramin sa cikin hadisi ya ce ayoyin munafika ya guda uku alamun mun in ki da uku idza had munafika ba uku ne ƙaramin na ciki guda nan sun ce na fa hadasa kaza wa idza wa da kala wannan fa munaba shi kawai yana ciki wa idza wa daga cikin sufofin munafikai sab san yana wa idza sifatu daga na sufofin idan an nan kashe mana kuma zai ta ina zai amana to an bai wannan mana kan sai mai mun ci sai dai na sai mai sun mun wan kai ba sai in ko ka ce munafiki mai sai sun da yake mai karkai munafiki in wato wannan ke kina kaci wanda ake ce mun amma zuciyarsa wato wanda yake man fuskar shi na a tauhidi kadai amar al zuciyarsa wannan shine fuskar ne da ke kula da amari kar ma biyu shine ana ce fa an kul fi amqari amma na nufin tu aiki da ne fa mi a fi kan zuci wato a zuciya ya kamar na Allah ya tafi zuwa manzo Allah wa ma ba yuti sai yana fartin Allah da Allah ya yi manzo Allah wannan ma kun bi babbi muna ya fa shi Allah an da fa Allah wannan na ci wato babban munafici ne ne irin wannan ba musulmi ba ne ko ya ba da amma musulunci dan ila nan musulmi ba ne wa me na mun yi su annabi da wallahi mali ƙarshe me wa ma nan mun kulu be mo la ne lam ya kore mu imani ma ya ce wa ma be mu hum ko bi man min wanda ma an ce wa ma hum min bi ma rafi yayi in ma wa ma am la yana ta yayi hum din ana nan zan ta islu umma la marun da kin hum bayyan guna zai zan iskun umma la sai da to mun ne bayyane su amma da aka raro ba ba to bi mi din li tawkid al amana da ba karfa ba mu din tawkid ma saboda kar ka Allah ya kore mu imani hanyar ƙarfafa sana haka kasancewar kore mu islamiyya hanyar ƙarfafa cewa kuma ga ziyartar cewa jun sai ma bi mu'minin kuma ziyartar qad Allah wal amanu ma yin da ila anfusahum wa ma huwa alladhina amanu da ma wani ne munafinci sun Laraba mu da shafin ko ko babban ko wannan ne Allah mu na ko min bayani kan yin sallah da kalmi in sallah ta kalmi ya halatta ta kan ka bayani kan yin sallah da kalmi halal mi halatta ba an ce wajibi ba domin ya wani ne ko ya sai ba da kalmi ba domin da bata yi ba da kuma ta yi mutum ba ta kalmi sallah to amma halatti bai nuna ba kuma ta samu wa in ka ba shi hukunci to bi haƙuli ke sai musabbat in a ba shi hukunci wa ma kuli ya ce ta wannan idan bai kalli ya zato ba ba a jikin wa masa idan ita mutum yayi to dan wani manya dan Allah subhanahu wa ta'ala kuma nan yayi duk dan wani mai wanda yake subhanahu wa mustahab a nan wurin tun ko yaƙin da yake wa mustahabi sanin ya ilman ko da bin ke sanin aiwatar shi aikan kuma ya ilmance ban lokacin da an aiwatar da ba a aikace ya zama fitina lokacin da mutane da tar idan ba su fahimci addini ba zama fitina a ga su munan da zai ga su ka ci cewa din kai din bin kai ba mu ba su a kai cewa sanin kai su ka fa sai ma dai ce maganganun su bisa jahilci ba nan kuma sani ba ka sai a illa wannan da kake nan ba bisa ka wata ci a rabban mutane ba don ayan da ke da sai a kai ran kanka kai ba ne tun da dai gina ɗakin Ka'aba duk wanda ya ga ɗakin Ka'aba yau ko a talabijin ka je ka kalli ɗakin Ka'aba idan an nuno za ka ga wata karamar katanga Daga arewacin ɗakin Ka'aba wanda tsawonta bai kai na sauran sassanin Ka'aba ba. Wannan wurin ake kira Hijru Isma'il. Wannan wuri tun a lokacin jahiliya Larabawa suka rushe ɗakin Ka'aba da za su sabunta gidansa. Kuɗin da suka tara sun ishe su su yi katanga doguwa irin yadda suke so a qawaid Ibrahim a ɓangaren da yake na kudu ɗakin Ka'aba da yamma da kuma gabas. Amma da suka zo ɓangaren arewacin ɗakin Ka'aba sai kuɗi ya kasa musu, sai suka bar katangar a gajeruwar ta yi take. Ba su samu sukuni ba sun mayar da ita ta yi daidai wa da sauran sassanin ɗakin Ka'aba ba har Allah ya turo manzon Allah da a wurin musulunci da zo har aka zo aka ga gwamnati yadda addinin musulunci aka fata Makka, kuma ɗakin Ka'aba ya dawo hannun manzon Allah. Kuma to manzon Allah ke faɗa Ummu Aisha, ba dan mutanen ki kwanan nan suka shiga musulunci ba bayan an buɗe Makka da na rushe Ka'aba na daidaita katangar ta kowane sashi ta zanto daidai wa daidai akan daidai qawaid Ibrahim, foundation din da Annabi Ibrahim ya ce. Amma mutane ake sabon shiga musulunci ne idan dai wanda sai su tuna wani ma sai ya musulunci ya ce ya fasa ya Ka'aba ga yadda take, wani ya zo ya gyara. Manzon Allah ya ƙyale ɗakin kuma har yanzu gashi aka ake kallon sa. To dan girman Allah da kai sallah da takalmi gaban jahilai da a gina ɗakin Allah ba ne muhimmanci. Sallah ka takalmin gaban jahilai ko gina ɗakin Ka'aba? Gina ɗakin Ka'aba. Amma manzon Allah ya ƙyale da kar mutane su yi su fitanu. Amma iyalan kuna gungun Ahlus sunna ku duk kowa ya fahimci sunna. Wani zo ya sallah takalmi ba wanda zai musu inkari, duk wani zai sallah da hufi ba wanda zai masa inkari. Amma ka je cikin kasuwar kauye zai kai sallah da takalmi ko kabalu sai an take ka ballan na wani kauye. Amma kaga a birni sai kai kabarin ka lafiya lafiya ba ka zauna lafiya. Amma mutum kawai kai kabarin a gaban sa shi kenan ka rushe musuluncin ka ballan tana da saboda haka dai akwai abin da ake kira fiqhu da'awa wanda kamata matasa masu son sunna su rinka lura da irin waɗannan. Kuma kai abin ka dan Allah ba dan na dan burge ba na yi in ce ni ka fara nuna ba. Ko dai kai abin sai Allah ya rushe ladanka dan kai dan ka ho kai dan alfahari kai dan a ce ka san dan kai alfahari. Wannan takardu guda biyu na ƙarshe, ɗaya daga cikin su yana cewa da Allah a ja hankalin shugabanni a jami'a wanda suke da su haƙƙi na ɗaukan ɗalibai ke so da dama ɗalibi zai gabatar da takardunsa ya cancanta a ɗauke shi, yana da kare da ya kamata a ɗauke shi, amma sai a ki ɗaukan shi da mutum da shi ba ɗan wani ba ne ko ya fito daga ƙauye ko kuma iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne. In har haka abin yake, to kaga nan gurin an ci amanar ilimi kuma an ci amanar ƙasa. Mun kasa lokacin da suke da jami'an inta ce ba ta yi da ƴaƴan malaku kaɗan an yi ne domin duk wanda ya cancanta. Kuma jami'a ta sanya shimfiɗa ka'idoji na kowane kwas kake son ka karanta, akwai wani adadi da ake son ka samu na credit. Idan ka samu akwai adadi na kaza, in kana da wani ɗauke ka, in baka da shi kuma ƙyale ka. To ya kamata a ce wannan ka'ida na ka biye wajen tsakan mutane a jami'a. Mutum kuma min wadatar mahaifinsa ko wajen mukamman mahaifinsa in bai cancanta ba ƙyale shi ya sake koma karatu. Mutum kuma komin talaucin gidansu in ya cancanta kuma ko ɗauke shi. To ta hanyar haka ake raya ilimi. Amma a yanzu idan ya zanto cewa ba za a ɗauki mutum ba sai in ya zanto in ya zama mutane ba dan talaka ko ya yi karatu, wato ainihin ba za a ɗauke shi ba, shi dan manyan mutanen ba zai karatu, sannan kuma shi talakan an dawo shi gurin shi ma ba zai karatu. Sai zanto a ƙarshe ƙasa ce ta cutu ta tara jahilai mu suka ce da su san komai ba a gabanta, wanda ba za su yi mata amfanin komai ba. Da haka ya kamata masu kishin al'umma, masu kishin addini ya kasance sun lura da wannan tallafawa ƴaƴan masu ƙarfin ƙarfi, matuƙar sun ci ka'idojin da kamata a ce an ɗauke su an ba su admission a cikin kwasa-kwasai da ake karanta a jami'a. Wannan amana ce na dukkan mutum da yake riƙe da wani wuri na gudanar da ilimi. In mutum bai hakan bai to ya ci amana, wani zai yi abin tambaya a gaban Allah gobe kiyama. Wani mai dogon takarda, Muhammad Abdullahi, na ga takardar ka ba za ta karanta a wurin karatu irin wannan ba. In ka samu dama gobe, wato Laraba kenan, ƙarfe 9 na safe sai ka same sai mu tattauna kan takardar ka insha Allah. Tunda ba buƙata ce ko da ba ta ba tawa ba ce ba, wata buƙata ce da neman shawara. Ba waɗannan su ne ababen da suka sauka a da shi da agaji.